Zuwa Rinde. Sun kawo daidai bakin kogin Haɗeja, sai suka haɗu da rundunar Fulani, su kuma sun fito za su Mashagwar da niyyar su yaƙe ta. Da haɗuwarsu sai faɗa ya kaure tsakanin Fulani da hakimin nan na Auyo da rundunarsa. Fulani suka bar yaƙin Mashagwar, aka yi ta faɗa da hakimin Auyo har zuwa wani lokaci. Can Allah ya ba Fulani sa'a akan hakimin nan na Auyo. Fulani suka kore shi fata-fata, suka kama dawaki, suka karɓi makamai da yawa. An ce a wannan karan Fulani sun karɓi dawakin rundunar Auyo har 70, banda sauran makamai. Kuma an ce daga nan, daga rannan Fulani suka sami dawaki, yawancin baradansu suka daina tafiya a ƙasa, suka kuma fara amfani da isassun makamai irin na haɓan ƙasar, wato kibau, masu, takubba da sauran irinsu. Shi kuma hakimin nan na Auyo da ya juya da gudu bai tsaya ba sai da ya shiga garin Auyo. Da zuwansa ko gida bai je ba, sai da ya je wajen sarkin Auyo ya ba shi labarin abin da ya faru tsakaninsa da Fulani da kuma irin ɓannar da suka yi musu. Kuma ya ce da sarkin Auyo kada ya yadda su haɗu da Fulani a fili guda. Ba shakka Fulani sun fi ƙarfinsa, don a yanzu ma kenan ba su da isassun makamai da dawaki, balle gashi yanzu sun fara samu, kuma a kullum sai ƙara samu suke, suna kuma ƙara ƙarfi. To don haka in sarkin Auyo ya yarda ya fita zarafinsu, in ba su suka faɗa shi ba, kada ya kuskure ya taɓa su. Da sarkin Auyo ya ji jawabin wannan hakimi nasa, sai yadda da abin da ya ce. Daga nan ba a sake wani yaƙi tsakanin sarkin Auyo da Fulani ba. Sai sarkin Auyo ya nemi sulhu da Fulani don ganin yawan nasarar da suke samu a kan sauran garuruwa. Ganin sarkin Auyo ya yadda ya nemi shiri da Fulani, sai galibin garuruwan da ke ƙarƙashin mulkinsa suka yadda da Fulani, suka yi caffa gare su. Sarkin Fulanin Haɗeja Umaru da jama'arsa suna nan suna ci gaba da karɓar ƙasa har lokacin da ya kamu da ciwon ajali a shekarar 1808. Da ya ga ciwon ba mai barinsa ba ne, sai ya tara dukkan manyan Fulani ya ce da su yana so ya danka dukkan aikin shugabanci ga babban ɗansa Muhammadu Kankiya, don shi a yanzu ya ga ba zai iya aikin komai ba, saboda ya ga wannan ciwon nasa ya matsa masa. In sun yarda da haka ɗin, yana so dukkan abin da suke masa na shugabanci to su yi wa Muhammadu Kankiya, ya shugabantar da shi. Dukkan manyan Fulanin nan suka yarda da abin da sarkin Fulani Umar ya ce. Shi kuma nan ya kawo dukkan abubuwan da ya kamata a ba shugaba ya ba ɗansa Mamman Kankiya. Dukkan Fulani kuma suka yi mubaya'a a gare shi. Ana nan Mamman Kankiya ya zama shugaban dukkan Fulanin ƙasar Haɗeja. Ba a daɗe ba da shugabancin nan nasa, sai shi uban, wato sarkin Fulani Umaru, da ɗan nasa Muhammadu Kankiya suka rasu a cikin shekara guda, wato shekarar 1808. Shi sarkin Umaru ya fara jihadi a ƙasar Haɗeja a shekarar 1805 ne, kuma ya rasu a shekarar 1808 tare da babban ɗansa da ya shugabantar, wato Muhammadu Kankiya. Dukkan su biyu kuma an ce sun yi shekaru 3 ne kawai a wannan matsayi. Bayan rasuwar sarkin Fulani Umaru da ɗansa Mamman Kankiya a shekarar 1808, sai jama'ar Fulani suka taru, suka yi shawara, suka zaɓi Muhammadu Sambo ɗan Harɗa Abdure, wanda yake shine babban ƙanin sarkin Fulani Umaru kuma shaƙiƙinsa. Bayan dukkan jama'ar Fulani sun taru sun zaɓi Muhammadu Sambo, sai kuma suka aika wa Shehu Usmanu labarin rasuwar sarkin Fulani Umaru da ɗansa, suka kuma nuna baƙin cikinsu na rashin da suka yi, suka yi ta'aziyya ta wannan rashi ga Shehu. Bayan ta'aziyya suka ce dukkansu sun taru sun zaɓi Muhammadu Sambo ya zama shugabansu, don haka in Shehu ya yarda da zaɓen da suka yi, ya aiko da jawabin yardarsa. Da wannan aike isa ga Shehu, Jakadun nan suka yi masa cikakken bayani. Shehu kuma ya yi juyayen wannan rashi na sarkin Fulani Umaru da ɗansa. A nan ya mai da ta'aziyya ga jakadun. Ba sun yi haka suka sake bayyana wa Shehu zaɓen da jama'ar Fulani suka yi na Muhammadu Sambo ya zama shugabansu. Da jin haka Shehu ya murna da haka, ya kuma nuna goyon bayansa ga wannan zaɓe. An ce abin da ya sa Shehu murna da kuma nuna goyon bayansa haka da gaggawa, don shi Muhammadu Sambo ɗan more Shehu ne a lokacin da yake ɗalibta a wajensa kuma amintaccensa. Bayan 'yan kwanaki Shehu ya sallamo jakadun Fulanin Haɗeja, ya ce shi ma zai turo mutanensa don tabbatar wa Muhammadu Sambo da wannan matsayi da kuma yin ta'aziyya ga sauran jama'ar Fulani. Da jakadun nan suka dawo gida suka kuma bayyana dukkan aikin da Shehu ya musu zuwa ga jama'ar Fulani da Muhammadu Sambo. Suka kuma ce Shehu ya ce zai aiko da mutanensa don ya masa ta'aziyya ga jama'ar Fulani da sauran 'yan uwan sarkin Fulani Umaru. Kuma in mutumin ya zo zai tabbatar masa da zaɓen da aka yi na Muhammadu Sambo don ya zama shugabansu. Da yin haka jama'ar Fulani suka yi murna da farin ciki da godiya don daɗaɗan kalmomin da Shehu ya aiko musu. Daga nan suka ci gaba da zarafuffukansu na yau da kullum. Ana nan nan tun da hantsi sai ga jakadun Shehu sun iso, aka je aka saukar da su. Bayan an natsa suka tara jama'ar Fulani suka yi musu ta'aziyyar sarkin Fulani Umaru da ɗansa kamar yadda Shehu ya aiko su da kuma su kansu. Bayan sun yi wa jama'ar ta'aziyya sai kuma suka isar da aiken tabbatar da Muhammadu Sambo a shugabancin Fulani kamar yadda Shehu ya umarce su. Bayan an yi wannan aka kira Sambo gaban jama'a aka tabbatar da shi, aka kawo tutar nan ta Shehu Usmanu